محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah da ya ba mu ikon, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halarta wannan majalisi mai tarin albarka a dan tunawa da maulanmu babban shehi, shehun min shuyukh islam, مولانا أبو العباس شيخنا أحمد التجاني رضوان الله عليه. Dan lura idan za mu muka ce za mu yi magana a kan tarihin Shehu Tijjani a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Shelkwata da ke kan Fage Zaria, a irin wannan rana ta 27 ga watan Safar bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1441, wacce ta daidai da 26 ga watan Oktoba ko ta shekara 2019. Za mu ga abu ne tarihi ya idu nafsa, za mu ga kawai maimaitawa, domin bayan Allah sun gabata sun kira mutane zuwa ga Allah a wannan waje, an hidimta ma addinin Allah da shauransu. Amma dai mu ma gaba ɗaya mu muna neman albarka ne na waɗannan bayan Allah, cewa kuma mu kamantu daga irin alkhairin al'ummar mu, da fatan Allah ya dace da ya ku bayin Allah. Idan muka ce za mu magana akan Maulana Abul Abbas Sheikh Ahmad Tijani, za mu yi watan teku ne, teku ne, saboda jawanibin Sheikh Tijani suna da girma a musulunci. Galiban abin da ke damun matasan mu, ko in ce abin da ya zamo barazana gare mu, ya mun hassari, wata mun iyakance daurin Shehu Tijjani a addinin Allah ya zuwa kawai dauri ne na tarbiyya ruhiyya. Wasu jawanin masu girma, masu muhimmancin gaske a musulunci, ko dai ba mu san su ba ko mun kau da kai gare su, wanda ko wannan barazana ne. A kullum kana kai a matsayinka na saliki wanda mai bin wannan manhaji, kana tafiya kana haɗuwa da challenging da ƙalubale. Kana zuwa mai ƙalubalen nan yana ɗauko wasu tarkacen abubuwa yana jefa maka, kai kana tafiya baka tsaya ka san wai akan menene ne, wane ne wannan, me juhudin shi fil islam, baka sani ba. Kai kana tafiya da janibi ɗaya, ka kau da kai akan takaɗin. To in ka tafi a haka irin yadda muke tafiya, ‘ya'yanka da za su zo baya ba fa su san komi a kai ba. In ma aka ce musu ustura ne, ga ta nan ga ta nan, ku tatsuniya ne, za su gaskata, domin kai baka sani ba, baka dora su kuma akan yadda ya kamata su san shakhsiyyar. Ina fata an bayyana la. To menene masdarin mu akan irin wannan zama? Za mu ga alqur'ani azim duka da Allah ya saukar da alqur'ani ya tattara wasu abubuwa, abubuwa tara alqur'ani ya ɗauka. Ma'anonin alqur'ani. Alqur'ani ya zo don ya isar da waɗannan: halalun haram, muhkamun mutashabihun, bashirun nadhirun, qissatun qizatun misal. In ka tara waɗannan abubuwan za ka samu abubuwa tara wanda ƙur'ani ya zo don ya isar da shi. Allah daga cikin manufan alƙur'ani ashe karanta wa mutane tarihin magabata, mutane na ƙwarai, wanda shi kanshi sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya fa'idanta da alƙur'ani ta inda alƙur'ani ya dora shi akan wannan manhaji. Mene dalilin mu? Alqur'ani yana gaya mana ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. الله قرآني yana gaya mana, ya Rasulullah, waɗannan tarihin annabawa mutanen kirki da muke gaya maka, ma kana hadisan yuftara, ba hadisin shaɗi face ba ne, ba tatsuniya ba ne, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, yana da tabbatar maka da shi kanshi alqur'ani. Ashe karanta bayan sira nan mutanen bayan Allah yana da manufa, zai daɗa tabbatar da mu akan shari'ar Allah, mu gane yaya.
Ya kamata mu bauta ma Allah. Allah sannan baitan haka Alƙur'ani ya hanga mana a mahangansa, a'a, sai yana da wani magani kuma da yake kawarwa. Me yasa Allah yana gaya masa inna Rasulullah a cikin suratul Hud: wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Muna gaya maka wannan tarihi ne ya Rasulullah duk mu daɗa natsar da zuciyarka. Ashe ga wanda yake ta baba, ga wanda bai san Shehu Tijjani ba, ga wanda ya je kulle Shehu Tijjani a zawiyan tarbiyya ta ruhi, to shi ma ga yamar yadda Shehu Tijjani ke juhudin Shehu Tijjani a musulunci, domin saboda ya zama lisabbita bihi fu'ada. Wannan din zai zama isbatul fu'ad, zai tabbatar masa da zuciyarsa ya gane cewa a mashru'i ne kabir jiddan, al'amarin da girma. Wannan kenan. Idan nan in mun gane wannan, to me bayin Allah suke cewa? Allah bayin Allah suna cewa bi zikri salihin tatanazzalu Rahman. Yayin da ka zo kana ambatan mutanen kirki da shauransu, kana faɗin alkhairansu da shauransu, ka zaburar da ƴan uwa, suka ce rahaman Allah sauka yake. Allah ka saukar mana shi alfarman Shehu Tijjani. Allah to kenan ashe yana da manufa. To malaman tarihi kuma malaman magazi, malaman siyar ma a tarihi sijillin hawadith al-umam al-madiya, shi kuma mai suke cewa a wani kaset ne wanda muke gane abin da al'umma suka gabatar da shi. Wa natahalla bi fadailihim wa natakhalla an razailihim. Mu kwalliya da kyawawan gwalagwalansu, sai mu kau da kai, mu kauce ma duk abin da ya zama kurakurai ne ko aka jingina musu da kuskure. Ina fatan mun fahimta. She wannan ya ba mu dama mu karanta tarihin shi. A Maulana Abul Abba ya rayu a karni hijira tana da shekara 1150. A wannan shekarar ne Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da Maulana Abul Abbas Sheikhina Ahmad Tijani a yankin ƙasashen Larabawa mazauna Afirka, watan Afirka ta arewa ke da zamu ce Ifriqiya Shamaliya. A da a ƙasashen Larabawa, idan zamanin musulunci karni ɗaya biyu, idan aka faɗi cewa Maghrib, to tana haɗa ƙasashe biyar ne zuwa shida. Idan aka ce Maghrib, tana ɗaukan Morocco, tana ɗaukan Algeria, tana ɗaukan Tunisia, tana ɗaukan Libya, tana ɗaukan Mauritania. Waɗannan ƙasashen su ne ake ce musu ƙasashen watan Maghrib. Kamar yadda ya faru a Mashirik kuma. A Mashirik zamanin Sayyidina Rasulullahi zuwa ƙarnin da ya biyo bayan shi, idan aka ce ana magana akan Sham, za ka ga ta ɗauki ƙasashe da dama. Sham in aka ce yanzu a yanzu zai baka ƙasan Filistin, zai baka ƙasan Jordan, in ka wuce ƙasan Jordan kuma zai baka ƙasan Lebanon, zai baka ƙasan Syria, ta haɗa da haramtacciyar ƙasa da aka ƙwace a hannun musulmi aka ƙirƙire ta, wanda Amerikawa da Ingila da shauran Faransawa da shauran ƙasashen Turawan yammaci suka kwata a hannun musulmi suka ba Isra'il. Za ka ga shi ma yana komawa ga ƙasashe biyar. Ina fata an fahimta. A nan Allah subhanahu wa ta'ala a ƙasar Jazair wanda muke kiranta Algeria, a nan Allah ya ƙaddara mahaifan Maulana Abul Abba take. Amma da lokaci za mu yi magana yaya ɗabi'an shi ƙasar Jazair yake. Domin Jazair waje ne wanda Allah ya tara bayin Allah wanda suka hidimta ma addini da yawa. Za ka shiga cikin Bakkara, za ka sami Imamul Akhdari, mahaifansa ne, wanda ya zamo aya ƙimma yawan littattafan da Imamul Akhdari ya rubuta, wanda har yanzu jami'a ƙoƙarin tabbatar da shi suke. Ina fatan an fahimta. To a wannan yanki, a kudancin yankin Jazair ɗin, a kudancinsu ko mu ce a yammaci, a kudancinsu, a nan aka samar da wata babban birni, babban gari ana kiranta Akhwa. Ita Akhwa ɗin a cikinta kuma aka samu garin da ake kiranta Ainu. A wannan malaman tarihi na yanzu ma suna tabbatarwa daga ƙarfin daga cikin Akhwa in za ka je Ainu sai ka sami kilomita 92, 72.
Amma daga Ahwaz, in kana neman capital ɗin Algeria a yanzu, ya kai kilomita 428. Kenan daga mahaifan Shehu Tijjani zuwa wannan zuwa capital ɗin yanzu na ƙasan Algeria, sai ka samu kusan kilomita 520. Ina fatan an fahimta. Wannan gari na Ahwaz yana daga cikin manyan bayin Allah wanda suka samar da wajen. Idan ka ƙirga nasaban Shehu Tijjani, za ka samu shi ana kiran shi Abul Abbas na laƙabinsa, ana kiransa Ahmad bin Muhammad, wanda shi wannan Muhammad ɗin yana da wani matsayi a wajen malaman hadisi wanda ya cika ya tumbatsa, har malamai suna yin mishi kinaya da Ibn Umar. Ibn Umar ɗin nan, abin da ya sa ake kiran shi saboda tsananin bin riƙo da hadisi da ɗabbaka shari'a, yana da bai sakaci, yana da zafi in aka taɓa shari'a. Shi yasa sai malamai suna mishi laƙabi da kai wannan sai da ce Abdullahi Ibn Umar, sai ana kiran shi Ibn Umar. Amma da mustashriqun suka zo suna rubutu, sai suka ɗauki kalmar Ibn Umar sai suka mai da shi Ibn Amr, suka mai da shi Amr. To ko Amr ne ma, mun da yawa malaman tarihi sun ce su kuma wanda suka zo a bayan su suka ce ana sifanta shi saboda ruko da sunna ne da Sayyidina Abdullahi ibn Amr ibn al-As, babban sahabin Annabi Muhammad, wanda yana daga cikin abadilatul khamsa. Ina fatan an fahimta. Allah idan ka ɗaga gaban shi za ka ga yana da mahaifin Al-Mukhtar, in ka ɗaga gaban shi za ga akwai Ahmad, in ka ɗaga za ga Muhammad. Daga Muhammad ɗin nan haka za ka yi ta tafiya har ya zuwa Abdullahi Kamil, har ya zuwa Hassan Musanna, har ya zuwa ga zuriyan ɗakin na na Fatima, Allah ya ƙara mata yarda. Kenan Shehu Tijjani yana daga cikin silsila, watan zuri'an shi tsatso ne na daga Imamu Hassan, Allah ya ƙara masa yarda. Ina fata an bayyana. Wannan shekara aka haifi Maulana Abul Abba. Shi wannan Salim da ke cikin jigo watan kakannin Shehu Tijjani yana daga cikin mutum na farko wanda shi ne ya zauna, shi ya fara zama a garin Ainimaf. A garin Ainimaf shi ne awwalu man qasama, shi ne farkon wanda ya fara zama a wannan gari. Bayan ya zauna a wannan gari, Allah ya magarin albarka, ya shahara da ilimi da kasuwanci da shauransu. Sai ya zamana a wannan gari Shehu Tijjani ya taso a gida wanda ya cika da tarbiyya da ilimin addini da jagoranci da dukkan wani abu da al'umma suke karɓa akan, domin a cikin kakannin nasu za mu zo inda akwai mai dukiya wanda shi ne ya haifi mahaifin Shehu Tijjani, wanda wannan bawan Allah ya sa a gidan ya zamo matattara na al'umma. Shi kuma can za ka ga jagorancin karantarwa ne da shauransu, wanda ya cika da tsoron Allah da shauransu. A irin wannan bi'an Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara Maulana Abul Abbas a Shehina Ahmad Tijjani Allah ya samar da shi. Mahaifiyarsa ana kiransa Sayyidatuna Aisha, ita kuma Sheikh yan Sheikh Abdullahi, shi kuma ɗan Sheikh Muhammad Sunusi, wanda dukkan su tsantso ne na ɗan tsagwaron bayan Allah. Wannan yake tabbatarwa shi garin Shehu Tijjani ana kiran shi a wannan Tujan, Tujan haka ake kiran shi. Duk da kakannin Shehu Tijjani ɗan tsagwaron mutanen ƙasar Algeria. Shi yasa zaka ga marubutanmu suna faɗa, akwai wanda suke jingina suna a Shehu Tijjani asalin shi ɗan Maroko ne, kakannin shi shigowa suka yi. A wannan bai inganta ba. Mafi inganci Shehu Tijjani ɗan tsagwaron mutumin ƙasar Algeria ne. Bayan an haife shi a wannan yanayi, Allah ya kyautata kiyayewa ya zuwa gare shi, sannan wasu alamomi da suka bayyana a gare shi, wannan ya sa kakannin shi da iyaye mahaifin shi ya kula, ya ba shi kula, kulawa na daban, ya kula da shi. Duk da tarihi na tabbatar Shehu Tijjani na da ƴan uwa waɗanda suka tara mahaifi ɗaya, amma galiban ɗinsu wasu sun rasu. Sai ya zama na an ba shi kulawa. Farkon abin da mahaifansa suka nuna masa jagorancin addini tun yana ƙarami. Duk abin da za a yi ana yi da shi, aka nuna masa iqamatul hafalatul diniya, sai da irin tarurruka na addini da jagoranci ana nuna masa, ya buɗe ido ya samu kansa. Baitan nan Shehu Tijjani ya ɗaga Ya kai ma shekaru 3, 4, daga nan aka ɗauke shi ya zuwa wani babban malaminsa, wanda wannan malamin nasa shine Sheikh Mabruk bin Muhammad Alhamwi At-Tijani. Aka ɗauke shi aka kai shi wajen wannan bawan Allah, wannan shine malamin Shehu Tijani na farko wanda ya laƙana mishi Alƙur'ani. Shehu Tijani ya yi karatun Alƙur'ani a gunshi, ya inganta karatun Ƙur'ani da tajwidin shi da riwayan Imamu Warshi an-Nafi. Riwayan Imamu Nafi, Shehu Tijani ya haddace Alƙur'ani yana ɗan shekara 7. Daga nan ya fara tafiya, yana kaiwa da dawowa, sai aka ɗauke shi aka koma da shi wajen Ibn Abi Asiya, wani babban malami ne shi kuma a nan cikin aini ma. Aka ɗauke shi aka kai shi inda aka kai shi, sai ya zama na shi kuma malamin fiqh ne alga. Da aka kai shi nan ya fara laƙana ma Shehu Tijani matanin Akhdari na babban malami Sheikh Abdulrahman A. Al-Akhdari. Me yasa? Saboda ɗabi'an yankin gaba ɗaya mazhaba ƙwaya ɗaya ce, mazhaban Malikiya. Sannan kuma mutane ne wanda sun shahara, sun cika, sun tumbatsa a wannan lokaci. Shikenan ya laƙana Shehu Tijani farkon Kitabul Akhdari. Na biyu Shehu Tijani ya karanta muqaddima ta Ibn Ashir. Bai san yayi wannan, Shehu Tijani ya karanta Ar-Risala na Abu Zaid Al-Qayrawani, duk a hannunsa. Bai san wannan, Shehu Tijani ya karanta Mukhtasar Al-Khalil. Bai san ya karanta Mukhtasar Al-Khalil a shekara 1162, sai Allah ya ma wannan bawan Allah rasuwa. Kusan malaman Shehu Tijani a wannan karni sai suka kare. Daga nan Shehu Tijani ya fara karantarwa. Mutanen Ainima suna fama da wani damuwa. Mutanen Turkawa su suke jagoranci, sun tsananta musu wajen karɓan haraji, sun tsananta. Sannan su ba sharifai ba, su ba kaza ba, amma ga sun riƙe sulta suna azabtar da mutane. Daga nan mutane suka fara jin haushinsu. Shehu Tijjani sai ya zamo lisanin shi, harshen shi harshen nasiha ga waɗannan mutanen. Inda suka fara samun matsala Shehu Tijjani lokacin da suka canza, wato suka karɓi dokokin constitution suka sa a tsari, suka ije shari'a. Daga nan Shehu Tijjani ya fara faɗa da su. Shehu Tijjani ya fara fita yana karantarwa. Lokacin ya fara wannan, ya fara fita a cikin Ainima akwai masallatai yana karantarwa. Yana karantarwa, mutane suka fara komawa kai shi, suna ganin sai ya zama barazana ga waɗannan mutane. Shehu Tijjani ya yi samu makarantu halakat ya kai guda uku yana karantarwa, wato waɗannan hukumar su hana. Bai san ya ɗaga, mahaifin shi ya ga yanayin yadda yake, sai ya zama na Shehu Tijjani ya fara kwaɗayi neman ilimi, sai mahaifin shi ya yi masa aure. Aure aka yi ma Shehu Tijjani da wuri da kuma hikima da Allah subhanahu wa ta'ala. Bai san an masa a shekara 1166, sai Allah ya aiko da wata ja'ifa a wannan aini masu shine kamar mu ce ciwon kwalara. Ciwon kwalaran nan zulba'un, ciwo ne na matsalan ciki da ya zo kawai sai Allah ya wani jarabawa a lokacin. Sai ya zama na mahaifin Shehu Tijjani Allah ya masa wafati a shekara. A ranar mahaifiyarsa Sayyidatuna Aisha ita ma ta rasu gaba ɗaya su biyu a shekarar 1166. Bayan can sun rasu a nan, ga nauyin mata, ga Shehu lokacin yana ɗan shekara 16 duka wannan abu ya faru. Ga nauyin al'umma, ga iyali, ga mutane sun sashi a gaba, ga gwamnati ta matsa. Shehu Tijjani ya shiga wani yanayi mai girma a wannan. Sai ya zamana daga ƙarshe dai sai ya rabu da watan nan mata. Ya shagalta da karantarwa yana wannan. Allah, malaman tarihi cewa suke sai da ya zamana a yankin kudancin Algeria gaba ɗaya sai da malaman ya zamana ba sa amsa fatawa matuƙar Shehu Tijjani na cikin yankin. Ba sa amsa fatawa na shari'a matuƙar Shehu Tijjani na cikin wannan yankin. Shehu Tijjani haka ya ci gaba. Hijira ta kai shekara 1170 a lokacin Shehu Tijjani kawai ya ce ba yadda za a yi ɗaura ɗabara za a yi a tafi neman ilimi. A wannan shekarar 1170 daga nan Shehu Tijjani ya fara ɗabara Ya taso ya ce Fas zai je. Fas a wannan lokacin daidai take da Jami'ul Azhar, matattara maɓuɓɓuga na malaman duniya gaba ɗaya. Duk wani malami in ya cika ya tumbata yana cikin Fas. Fas kuwa jinin Ummul Muminina Fatimatu Zahra ridwanullahi alaihi su suka kafa ta, domin Imamu Sayyid al-Idrisi shi ya kafa Fas a cikin shekara tana da 1000, shekarar hijira tana da shekara 192, 192 gaba ɗaya suka dawo suka kafa wannan daular sarkin Maroko da ka ganta, daular sunanta Alawiyya, daga gidan sai na Ali ta dawo aka kafa ta. Daga nan aka kafa ta, bayan ya kafa ta aka buɗe masallatai. Shehu Tijjani abin da ya fara yi da ya shigo neman malamai, inda ya fara zuwa ya je ya zauna a wani masallaci ana ce mishi Jami'ul Qarawiyyi. Wannan jami' ya cika ya tubbata da malamai iri-iri, amma abin ban mamaki yan uwa, gaba ɗaya babu ilimin da Shehu Tijjani ya fi kwarewa ya fi dacewa akan shi irin ilmul hadith wa matsalahul hadith. Shi ya fara nan, ya je ya zauna sai da ya shekara 7 yana gaban zakakuran malaman da babu irinsu a lokacin. Ba ilimin da Shehu Tijjani ya fi sha'awar shi a tarihin shi na duniya ya wuce ilmul hadith da ilmul tafsir. Waɗannan su ya dinga koyo a nan. Bai sai Shehu Tijjani ya shekaru ya wannan shekaru yana karawiyi, ya shigo cikin Fa, bai sai ya shigo cikin Fa aka ƙara zama a wasu halakat. Bai sai ya zauna yayi wannan, sannan sai ya ƙara dawowa ainima. Ya dawo ainima lokacin da girma ga shekaru, Shehu Tijjani ya ci gaba da jagoranci. Allah ga dukiyar da wannan mahaifin mahaifinsa ya barsa, amma Shehu Tijjani bai kai ta kansu ba. Abin da ya sa ya rabu da mata a wannan lokacin, yanayi ya yi nauyi. Shi kuma Shehu abin da yake nema ibada, da'awa ya zuwa ga Allah. Ita kuma mata mai take nema? Shi yana neman ibada, mata tana neman wusada. Sai su jane ce ba za su haɗu ba. Ni Allah nake nema, ita kuma tana neman a shimfiɗa menene katifa ne. Shehu Tijjani ce ba wannan ne a gaban shi ba. Shi yasa ya fita zuwa Fa. Bai sai ya je Fa, Shehu Tijjani ya dawo, aka ƙara yaɗa da'awa, aka ƙara karantar da al'umma. Sai ya zama da dawo wannan nashi madarasan halakan sai ta ƙaru. Ya karantar da hadisi da ulumul hadith, ya karantar da tafsir hadith da matsalahul hadith, ya karantar da tafsiri da ulumul Qur'an. Allah sannan ya dawo ya zama mai karantar da fiqhu a wajen a wannan yanki. Daga nan aka wasa'a abubuwa fa, al'umma suka fara taruwa, suka fara taruwa. Shehu Tijjani har yanzu da gida aka yi ta karantar da su, aka yi ta karantar da su. Bai san Shehu Tijjani ya yi kwari sai ya ƙara fita. Wannan fitan nashi ya shiga ƙasar Tunis. Tunis abin da fa ya kai Shehu Tijjani labarin masallaci ya ji inda ya cika da tumbatsa da malamai wanda suke karantarwa. A nan Shehu Tijjani shi ma shigan shi ba komai ya fara yi ba, ilmul hadith ya je nema da ilmul tafsir da sauran ulumin shari'a. Haka ya ci gaba, ya ci gaba, sai da ya kai ma Shehu Tijjani yana gab da shekara 30, lokacin adawa ta ilimi sun cika. An san hadisi da ilmul hadith, an san Qur'ani da tafsiri, an san shari'a, an san duk wani abin da ya ɗauki halalun haramun an riga an ɗauke shi. Sai da ya kai ma ɗan shekara 30, daga nan Shehu Tijjani sai ya ga a to ya kamata bari mu shiga silkin bayin Allah na gari. Kaga ashe ya kamata mu dai. Me yasa anan waqafat anan manhajin sufanci manhaji ne mushbi'un min ulumi shari'a. Idan baka da kuwa ilimin shari'a ba, in kace zaka yi to zaka je ka samu matsala. Sai za Shehu Tijjani kuma abin da zai nuna maka sunna ne na magabata. Idan muka ɗauki Imamu Junaid, Imamu Ta'ifa, gaba ɗaya malamai, malaman hadisi, usul, fiqh, su ba ne haka suke kiran shi. Imamu Junaid cewa yake manhajuna hadhihi mushayyada bil kitabi wa sunna. Ita sufanci da ka ganshi abu ne wanda an daure shi da Qur'ani da sunnan sayyiduna Rasulullah. Kenan in za ka yi sai ka san waɗannan. Kisa shi dan kan farkon shi ilimi aka dinga nema sai da aka kai ma ɗan shekara 30. Sannan Shehu Tijjani ya yi zamani da Mutane iri-iri daban-daban, kuma ya ga watan sufaye masana Allah, ɗariƙoƙi iri-iri. Babban ɗariƙan da ya fi cin karo da ita shi ita ce ɗariƙan Ƙadiriyya da Sheikh Abdulkadir Jilani, wanda ƙasan watan garin Jilani a yanzu yana cikin ƙasar Iraq, amma inda zawiyar shi tarwa, inda aka binne shi na cikin ƙasar Iraq. Shehu Tijjani ya haɗu da wani babban malami ana kiran shi As-Saqili. Wannan shi Saqili din shine farkon shehi wanda ya naƙala ma Shehu Tijjani aurad da azkaru na ɗariƙar Tijjaniya. Shehu Tijjani ya yi daɗe a cikinta, bal wani ma watan masadir na tarihi ba suna nuna Shehu Tijjani har ya zama muƙaddami. Sannan Shehu ya ƙara gaba, sai ya haɗu da Sheikh Muhammad Abdulrahman Al-Azhari. Shi kuma wannan shine babban shehin ɗariƙan Khalwatiya a cikin yankin Maghrib gaba ɗaya. Shehu ya ji shi, ya ji irin yadda yake. Shehu Tijjani ya koma wajensa, ya zauna, ya karɓa ɗariƙan Khalwatiya, ya yi nisa ina yi. Bai san ya tafi ina yi, sai kuma ya haɗu da wani babban malami, shi kuma ɗariƙa ce kusun da guda, sunanta ɗariƙan Tayyiba a Shazuliya. Wannan ɗariƙan Tayyiba a Shazuliya, jikokin Imamu Jazuli mai Dala'ilul Khairat su ne ke da wannan ɗariƙa, domin silsilar su gaba ɗaya yana komawa ga shi kanshi Imamu Jazuli ne. Domin garin Jazula gari ne da ta cika ta tumbatsa da malamai, akwai fuqaha, akwai sufaye, akwai malaman usul, akwai kai ya kai ma a turasun nahwi ma akwai mas'ala jazuliyya a cikin nahwu, mas'ala jazuliyya ala ga ga sunan birjin waɗannan bayin Allah. Sai Shehu Tijjani ya zauna ya karɓa ɗariƙa a hannunsu. Bayan ya karɓa ɗariƙa, ya haɗu da babban malami a Sheikh Muhammad Zarqawi, amma Sheikh Ahmad Sukairi yana cewa Shehu Tijjani bai karɓa ɗariƙar Zarqawiyya ba. Saboda menene? Suna da wasu inhirafat. Shehu Tijjani shi kuma ya yana ƙaurace ma duk abin da yake saba ma Allah ne ko ya yake. To ya dai zauna da su, amma bai karɓa wannan ɗariƙa ba. Taƙariban Shehu Tijjani sai da ya haɗa ɗariƙu guda shida, yana kuma azkarunsu a kullum, ana kuma da'awa, ana karantarwa, ana ai watan sadar da mutane ya zuwa ga Allah. Bai san yayi wannan an shekaru ya fara, Shehu Tijjani ya kai ma ɗan shekara 34 zuwa da 5, sai ya bar da ya dawo gida Tilmisan, an nuna ma mutane, an riƙe su ya zuwa ga Allah. Ashe wannan yana nuna maka ba ka zama irin yadda Allah ya faɗa mana a cikin suratul Luqman: wattabi sabila man anaba ilayya, ka biyo hanyar da wanda ya dawo ya zuwa gare ni. Shi ma wannan wanda zaka biyo shi sai ya zama yana da adawatin din shi, dole ne ya zama yana da qadamun rasikh a cikin ulumin shari'a. Domin ga abin da suka gaya mana, Imamul Ghazali hujjatul Islam, duk cika da bunƙasa da ya cika duniya ya gajiyar da su wajen karanta littattafansa, Imamu Ghazali gaba ɗaya har sai da ya zamo ana ce mai hujjatul Islam, sannan ya faɗa ma harkar sufaye. Shi yasa da ya zo zai rubuta babban littafin sa wanda mashhuri a cikin alamin Islami, wannan littafin Ihya Ulumuddin, farko sai ya fara da babu ilmi, saboda matsayin shi ka ƙofa ne na zama sufi. Ilimi awwalan ƙofa ne na zama sufi. Kaga ga maganar Imamu Junayd, ga yadda Imamu Ghazali. Shehu Tijjani shi yasa sai ya makan shi wannan tambara. A wannan shekaran abin da ya faru, Shehu Tijjani ya shiga sai ya koma ya je garin Tilmisa. A Tilmisana a nan na Sheikh Aliyu Harazimi ya fara ganin Shehu Tijjani. Hijira ta kai shekara 1200 da sha da ɗan wani abu, wasu malaman sun ce da 11. Ina fatan mun bayyana. A nan Sheikh Aliyu Harazimi ya gan shi, a nan Sheikh Muhammadu Mushri. Gaba sunan yawanci ana cewa Muhammadu Mushri, amma ba Mushri ba ne, Muhammad bin Mushri ne. Wannan sai da suka zamo zira'ul ayman na Shehu Tijjani, domin a ciki zai tsallaka ya je wani waje ana kiran shi Abu Samgun. Wannan Abu Samgun, wasu ce Abu Samgun, wasu ce Abu Samgun, duka malaman tarihi in ka duba Mu'jamul Buldan sun ce akwai saɓani, wasu ce da gaino ne, wasu ce da ji. Ina fata an bayyana. A nan Shehu Tijjani da ya je Tilmisana, ba komi aka yi ba, karantarwa, da'awa ya kai Shehu Tijjani shigan shi na farko. Din da ya je, abin da ya fara yi karantarwa. A Tilmisana ne ya zauna tsawon lokaci.
Aka tunga karantar da zawiya ta cika ta bunƙasa, ana karantar da mene, ba wai da sunan ya asasa zawiya ba, halaka, karantar da hadisi, karantar da tafsiri, karantar da mustalahul hadith, abin da ya shafi fiqhu da shauran. Kai Shehu Tijani bai kushe daga nan ba, sai da ya zamo muharrir, wato wasu masail din zai tattauna su ya nuna waɗannan basi ba, ga wanda suka yi, ga kuma abin da nake ganin ya dace. Lura da me mukawwinati shari'a tana tare da shi, domin yana da kundi na me Ƙur'ani, mahaddacinta ne tun da kuruciya, sannan ga ma'anonin Ƙur'ani, sannan ga mene ilmul ala hadisi da matsalahun shi, sannan ga ido akan usulul fiqh da fiqh. Kaga wannan su ne lubbu lubbin ulumin shari'a wanda suke ba mutum daman ya zamo mujtahidi a ciki. Anan Shehu Tijjani ya dinga karantawa a Tilisana, bayan ya karanta a Tilisana ya ƙara dawowa Aini ma tashi na uku. Daga wannan Aini ma da aka tsara fita aka koma Abu Sangun, sai ya shiga Tunis, shiga Tunis na biyu. Bayan ya shiga Tunis ya zo yana karantarwa, kafin ya shiga Tunis sai ya zama Sheikh Aliyu Al-Harazmi sai ya shiga. Yana shiga sai ya ci gaba, sai ci karo da mai Sheikh Ibrahim Riyahi, wanda shi ne mufti na ƙasar Tunis a gaba ɗaya a wannan lokacin. Sai ya tsaya yana gaya masa ga yanda Shehu Tijjani ke, ga wane ne. Daga nan Sheikh Ibrahim Riyahi ya so Shehu Tijjani so mai girma. Idan ka koma baya kaɗan, in ka ce mun me alaƙar Shehu Tijjani da Alƙur'ani, sai in ce ya fi komi. Shehu Tijjani yana ruko da Ƙur'ani, ya ɗauki Alƙur'ani wurdi ne na shi. Shi yasa in muka koma za ka ga inda Shehu Tijjani kan ce duk wani mabiyina nukan lizimta mishi karatun hizbi biyu. Idan suka ce hizbu ba izifi ba ne irin namu na Hausa. Hizbu, hizbun wahid shine izifi biyu a wajenmu. Shi yasa Shehu Tijjani saboda alaƙar shi da Ƙur'ani ga cikin ba Tijjani na sanya shi ya zama lazimi shi wurin shi na Ƙur'ani izu huɗu, izu huɗu a kullum saboda alaƙar shi. Wata rana wannan Shehu Tijjani ma Al-Qur'an, wata rana an zo an tambaye shi, Abul Abbas, wayya kake ganin shin mu kar ni mu rinka karanta Qur'ani ko kuma mu dinga shi mu ta salati? Shehu Tijjani ce ina, Qur'ani shi ya kamata ku riƙe, ya fi salati. Allah suka tsaya. Shehu Tijjani ce na farko dai wannan shi Alqur'ani huwa maqlubun shar'an, yace wannan shari'a ne ya wajabta maka, warattilil Qur'ana tartila. Kaga inda ake natsuwa. Yace abu na biyu, yace shi Qur'anin nan asasu shari'a ne, watan principle ne na shari'a musulunci gaba ɗaya. Abu na uku yace bisaqul mu'amalati ilahiyya ne, in za ka yi mu'amala da Allah ma Qur'ani za ka kasa. Abu na uku ya ce Shehu Tijjani ya ce barin shi ma akwai wa'id mai tsanani idan mutum ya ji Alqur'ani. Yace to don haka dole Alqur'ani. Don haka ya kawo hadisan manzo Allah yana manzo afdalu zikri qira'atul Qur'an, shauran waɗannan. Allah da yawa akwai matsalar da yawanci mutane ba sa fassale ta anan. Sai a ce ai Shehu Tijjani ya ce salati ya fi Qur'ani, wannan ƙarya ne. Abinda aka yi masa tambaya, maratib na makarancin Alqur'ani, Shehu Tijjani ya ce huɗu. Idan muka samu makarancin Alqur'ani ya san ma'anan Alqur'ani kuma ya sifanta duk abin da Qur'ani ya hani, ya yi hani da shi zai hannu, inda ya umarni zai aikata, ce wannan Alqur'ani ya fi masa salati. Ko kuma a'a, mu samu na biyu, shi ya dai san yana ya haddace Qur'ani ya iya, amma bai ma san ma'anonin shi ba, sai dai in an nuna masa yana tabbaka shi da shauransu, yana tardidin Alqur'ani. Sai Tijjani ya ce wannan shi ma Qur'ani ya fi masa salati. Mutum na biyu wanda zai zo yana na uku yana koyo, yana kaiwa da dawowa Qur'anin, yana bakin gwargwadon shi, ya ce wannan kada ya ije Qur'ani, ya riƙe Qur'ani ya ji masa salati, ya tsayi saboda munajati ne ya zuwa ga Allah. Mutum na uku bai iya karatun shi barna, sannan bai iya tsayuwa akan abubuwan da Qur'ani ya umarni da shi ko abin da Qur'ani ya yi hani da shi. Shehu Tijjani ce wannan zai rinka yi Qur'ani na tsine masa ne, ya ce a'a, wannan ya ije ya ɗauki salati, wannan ya fi salati, ya fi masa Alƙur'ani. To Allah ku duba yadda Shehu Tijjani kula da shari'an Allah. Ina fata an fahimta. Kaga wannan a wannan janibin kenan. Idan muka dawo akan janibin Shehu Tijjani, abin da ya shafi harkar fiqh, Fiqhu bayan Shehu Tijjani ya cika ya kumbatsa, yana ta karantarwa a Tilmisana, ya shiga Tunis da sauransu. To a nan ne aka fara tahririn masail. Shehu Tijjani magana mashhuri a cikin turas nashi yana maganan cewa ya ce dama Allah zai samar da wasu malamai su kauda irin wasu kaman abubuwa shafaha wasu malaman suka cuta a cikin fiqhu. Kaga kana karanta fiqhu kamar kilgazi, ana ce maka in ka haɗa kaza da kaza da kaza, ya ce wannan duk ba zai fa'idantar da al'umma ba. Da ya kawo haka yana nuna maka ihatan shi da littattafai mai yawan gaske na shari'a. Domin wanda ya karanta littafi ɗaya biyu ba zai taɓa fahimtar wannan ba, amma saboda muraja'a da bincike sai da ya gano wannan. Yana daga cikin fatawoyin Maulana Abul Abbas a cikin ulumun shari'a da ya kawo lokacin sharifai mata in sun haihu sai a ce ai ba sai ta shayar da ɗanta ba, kaza kaza kaza. Mutane suka yi tabbatawa, malamai wasu suka yi tabbatawa. Shehu Tijjani ya ɗaga kara ya ce la, wannan haƙƙi ne a wuyanta Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar, domin Qur'ani ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilai. Yace da wannan ayan Shehu Tijjani ya dage ba ji ba gani, yana kafa hujja da dalili da shauransu, sai da ya zama da mafi yawancin malamai sun dawo aka bar wancan hukuncin aka koma akan wannan ayan, a'a uwa za ta shayar da ɗanta. Shehu Tijjani daga cikin ijtihadat ɗin shi a musulunci, lokacin da mazhaban Imam Malik kowa ya san ta mazhaba ce ta cikar da malamai muhaddisun, fuqaha, usuliyun, amma karatun Bismillahir rahmanir rahim a sallah a mazhaban Imam Malik makaruhi. Amma Shehu Tijjani kan ce faɗin Bismillahir rahmanir rahim a sallah aula, shi ya fi da kabarsa. Wannan ya nuna maka mai har a cikin mazhaban Imam Malik Shehu Tijjani mujtahidi ne, domin wannan fahimta maganar nashi, fatawar nashi wannan ta yi daidai da fahimtar Imam Shafi'i da sauransu da mutaakhir da wasu daga cikin malaman mazhaban Imam Malik irin su Ibn Abdul Barr da sauransu. Shi yasa Shehu Tijjani in zai sallah sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Ina fata an fahimta, domin shi yana ganin juz'i ne na cikin Fatiha. Daga cikin masail ta Shehu Tijjani, Shehu Tijjani yana daga cikin abin da ya ƙoƙari tabbatar da shi. Kai a matsayin ka na Batijjani yanzu in an faɗi wani abu zai ka dinga ka san cewa Shehu Tijjani shi sama da shekara 100 da wani abu yana daga cikin farkon wanda ya fatawa a cikin ka'ar diyarin malikiya akan cewa ya kamata sallan janaza in mutum ya zo ya karanta Bismillahir rahmanir rahim a kabbaran farko, ya karanta Fatiha a raka'a a kabbara na biyu, ya salati ga Annabi Muhammad a na uku, na huɗu ma a na uku ya ma mamaci addu'a, wato kabbara na biyu ya karanta kabbara ta farko ya karanta Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. In aka yi na biyu ya ce ku karanta salati ga Annabi. In ka zo na uku ya ce kai mamaci da addu'a, na huɗu ma kai mishi, kai ma shauran al'umma musulmi. Khala a duk cikin mazhabin malikiya yana da wahalan da suka ɗauko wanda yake da wannan fatuwar. Shehu Tijjani da shi a gasu. Idan ka koma akan mirasi akwai wata matsala sukan ce a'a a kashe sulisan, a kashe sulisi dan a raya sulisan. Shehu Tijjani ya ce wannan marjuhi, yana daga cikin ijtihadin shi ya kori wannan matsalar saboda yana daga cikin wasu abubuwa na ilgaza. Wannan abu sunanci ake maka bayani alaga kuma har yanzu mun zo ta kuyi na tsarikan ba a zo ba. Wannan ijtihadat din Shehu Tijani ya sa babban malamin Sheikh Ahmad Sukairi ya rubuta littafi akan shuhudin Shehu Tijani a fiqh da ikhtiyaratu. Yana rubuta ikhtiyarat Sheikh Sayyidi Ahmad Tijani fi khilafat al-fiqhiyya, littafi kusan da guda takwas akan ilmul hadith, juhuduhu fi ilmi al-hadith. Sheikh Tahir al-Jazairi littafi ya rubuta juhudin Shehu Tijani akan ilmul hadith, mujallabi kusan da guda alga. Duk wannan akan Islam, har yanzu ba a zo ga tsariƙa ba. Idan ka koma akan ilmin tauhid, Shehu Tijjani Sheikh Ali Harazimi yana gaya mana ce da farko shehu yana tafiya domin ka san mabda din. Shehu Tijjani tun asalin shi ba malike ne, Amma malikiya watan mai rai wanda take ijtihadi ga duba ga nusu da shauran nasoshi, saboda me? Yana da maganin, yana da mukawwina. Ina fata an fahimta. Shi yasa babban malami ba malike ba ne ba ɗaya ɗan biyu, sunan Sheikh Muhammad al-Makhluf, yana da littafi Shajaratul Nur Zakiyya fi Tabaqatil Malikiyya. Sai ga Sheikh Tijani a ciki tsamo tsamo, ya ce mujtahidai wanda suka yi ijtihadi suka ba duniyar musulunci gudunmuwa a malaman mazhaba na malikiya a musulunci a duniya, sai ga Shehu Tijjani a ciki tsumbul, ya saka shi a ciki. Shajaratun Nur Zakiya fi Tabaqatil Malikiyya. Ya faɗin ma Shehu Tijjani abin da bai faɗin ma wasu malamai ba da yawa. Ya ce Shehu Tijjani yana daga cikin harrarar ma'aqula wal manqul wa afada. Duk abin da ya shafi ilimi da abin da ya shafi ma'aqul da manqul, kenan nafsi shari'a, duk inda yake, in dai manquli ne, hadisi ne, ba ne ne, ya ce ya inganta shi. Sannan kuma ma'qul, abin da ya shafi usulul fiqh, mana mantiq wa duka, ya ce Shehu Tijjani ya inganta shi. Ba ma nake ba. Amma me yasa juhudin Shehu Tijjani a musulunci yasa ya ambace shi a wannan littafi? Idan muka dawo janibin ilmin tauhid, Shehu Ali Harazimi na ce mana da farko yana bin tariqul mutakallimin, watan hanyar malaman ilmul kalam mutaakhirun, malaman tauhidi na ƙarshe ƙarshe. Yace amma daga ƙarshe sai Shehu Tijjani ya bar hanyar su, sai ya zama na duka da gyaran ya ga abu abin da ya shafi ilmul hadith, sai dai ya ɗauko maka nafsi ko shari'a ko Qur'ani ko hadisi. Yace a haka Shehu Tijjani kan rayuwarsa. Bal yana daga cikin inkarin da Shehu Tijjani ke yi ga wanda mutane masu wasa da lamarin addini. Wata rana an yi mishi tambaya akan shau mene hukuncin wanda ya ɗauki asma'ullahi husna ya saka sunan Allah ya saka a cikin najasa, ya ce wannan kharaja anil milla. Shehu Tijjani ya ce ai ya fita musulunci wannan. Haka nan yana daga cikin shaddadawan Shehu Tijjani akan ilmin tauhid, duk wanda ya ɗauki ayan Allah ya je ya saka shi a cikin kabari, Shehu Tijjani ya ce wannan mutumin ya fita musulunci. Mene dalili? Ya ce wannan mamacin da ya lazim yau da gobe zai sa ya zamo ya ruɓe, ya zamo daga tsakamin minki sai wannan, ya ce najasa zai zamo ka saka a ciki. Ya ce in ka saka ayan Allah ka zama ka fita musulunci. Shehu Tijjani wata rana an yi masa tambaya, sai da ya ɗauki tambaya da ya dinga kaiwa da dawowa, sai da ya zamana ya tada hankulan malamai, a ina ya samu wannan ilimi da karatu waƙa, a ina ya samu ilimi da karatu waƙa. Sai ya zamana wani babban malami daga cikin ƙasar Misra, shi kuma sai ya ɗauki littafi, sai yana ganin kamar Shehu Tijjani ya koma yana bin fahimtar Mu'tazilawa, sai ya rubuta littafi, sai kira littafin As-Sawari wal Asinna fi raddi ala Shaykh Tijjani kaza kaza, ya faɗi wa irin waɗannan magana. Kafin littafin da zo hannun Shehu Tijjani, kawai sai ta faɗa hannun Sheikh Ibrahim Riyahi. Bai haɗu da Shehu Tijjani ba lokacin, tana haɗuwa ya riƙe ta, sai mata raddi, sai ya sa mata mubarrajil asinnati wa mubarrajil sawari wal asinna fi man za'ama aw akhraj Shaykh Tijjani min da'irati ahli sunnah. Kafin ta je kan Shehu Tijjani ya masa wannan raddi, yana mata wannan raddi, aka ɗauka littafin aka kawo, Shehu Tijjani na karɓa ya murmushi, sai ya ce mishi kashi, to ai ya ce mu ai muna kadamin annabawa ne. Ya ce baka ji an ce manzon Allah kahin, sahir, mu majnun ba? Ya ce duk wannan ya sa manzon Allah ya yi waige. Ya ce ai waɗannan irin su ba mutum da wani bai zurfin ilimi ba, in ka faɗa kawai sai yadda ya fahimta haka zai hukunci. Amma Shehu Tijjani ya yaba masa har ya masa wasiƙan nan nasa shahararre. Shi kanshi shi Sheikh Ibrahim Riyahi ya zo yana ƙasa'id, ya tunke yaban Shehu Tijjani na ƙasa'id da shauransu. Mufti ya dawo ya zama muridin Shehu Tijjani. Sheikh Ibrahim Riyahi. Bai san wannan, idan ka ɗauka lokacin hijira ta kai shekara 1100, a shekara 1186. Shehu Tijjani lokacin yana shekara ɗan shekara 36. Daga lokacin sai zuciya, tunda an samu wannan an wannan ga ɗariƙoƙi na yi, sai ga to ya kamata in samu murabbi, wane ne zai riƙe ni irin watan istimdadin nan da wancan ayan suratul Luqman take wattabi' sabila man anaba ilayya.
Yace sai na nema wai wane ne zan koma zuwa gare shi irin wannan. Daga nan Shehu Tijjani sai ya fara nema. Wata rana yana bacci kawai sai ga suran Sheikh Mahmud al-Kurdi. Su Shehu Tijjani ke ce mishi ni na zamo ina zamowa ƙarfe ne, amma in na zamo ƙarfen sai in ga na narke. Shehu Mahmud al-Kurdi ya ce zo ni kuma Allah ya hore mun juya ƙarfe in mai da shi abubuwa da dama. Sai fara ganin shi a nan. Lokacin wannan mafarkin shi na farko a Abu Samgun aka yi. Daga nan ya ƙara yi sai yana ta ganin wata rana sai ya ce ana yi mafarki na ga an kafa mun wata irin kujera, an ce mun Ahmad tashi ka zauna, na zauna na ga ta tokar bangon nan, ta tokar bangon nan. Allah duk dai ishara domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ai ru'ya mai kyau ba ta zuwa sai ga ru'ya saliha, ba ta zuwa sai ga Abdul Salih. Haka Shehu Tijjani ya dinga wannan. A wannan shekaran ta shekara 1186 Shehu Tijjani ya ce to bari a tafi aikin hajji. Ya kama hanya, aka shiga Tilmisan, aka dawo, aka fita Abu Usan, aka kama hanya. Yana cikin nan sai ya samu labarin ai akwai wani babban shehi murabbi gashi bayan Allah sun gama amincewa da shi, Sheikh Mahmud al-Kurdi. Sheikh Tijjani na kama hanya sai aka koma yadda ya shiga ƙasar Misra. Yana shiga ƙasar Misra ya zo yi ta bincike inda Sheikh Mahmud al-Kurdi yake. Suna haɗuwa, Sheikh Tijjani na mishi kasidu, shi kuma yana ba Shehu Tijjani na ai na san ka, an gaya mun kai ne. Daga nan Shehu Tijjani ya zauna a wajen Sheikh Mahmud al-Kurdi tsawon wani lokaci. Shehu Mahmud al-Kurdi ya yi Shehu Tijjani duk abin da ya kamata, nan ya yi tarbiyyar shi, nan ya ƙara mishi azkar, ya samu taraki sosai. Daga nan suka rabu, Shehu Tijjani ya kama hanya ya zuwa aikin hajji. A aikin hajji ya je ya haɗu da bayin Allah iri-iri, wanda sirrin Dala'ilul Khairat laƙanawa ake. A nan Shehu Tijjani ya haɗu da ɗan uwan Shehu Muhammadu Jazuli daga cikin zuri'ansa, wanda Shehu Tijjani ya ce tsakanin da Shehu Muhammadu Jazuli bai wuce mutum ɗaya zuwa biyu ba, shi ya laƙana mishi azkaru na Dala'ilul Khairat. A Madina aka yi wannan. Bai Shehu Tijjani ya wannan, da ya ƙara dawowa sai ƙara zama a cikin Misra, ya ƙara zama wani Sheikh Mahmud al-Kurdi. Shehu Tijjani bai rabu da Sheikh Mahmud al-Kurdi ba sai da hijira ta kai shekara 1195. Mene dalili? Saboda Allah ya yi Sheikh Mahmud al-Kurdi wafati. Bai san yayi masa wafati, Shehu Tijjani bai san yayi wafati da Shehu Tijjani ya rabu da ya bar Misra, sai ya taso sai ya dawo Abu Sambu lokacin ga iyali, domin kafin can a baya sai can ya rabu da wancan matarsa ta farko. Daga cikin kuyangun Shehu, daga kuyangun gidan Shehu Tijjani ya yanta guda biyu, akwai Barika, akwai Mabruka. Ita Mabruka ita ce wanda ta haifi babban bawan Allah Sheikh Muhammad Kadir, babban ɗan Shehu Tijjani, wanda a hijira tana da shekara 1111. Sannan ya zo ya auri Mubaraka, ita ce ta haifi Sheikh Muhammad Habib, wanda shi kuma ya tsakanin shi da Sheikh Muhammad, shi kuma hijira na da shekara 1217. Wannan su ne 'ya'yan Shehu Tijjani, amma ba su kaɗai ba ne. Akwai Abdullahi wanda aka haife shi a Fas. A Fas lokacin ya yi wafati ne sai aka birne shi a wannan Ababul Futu a nan a cikin Fas. Akwai kuma Muhtar, akwai Ismail takriban. Waɗannan guda biyu su kuma ƙanana ne, sun rasu a Abu Samguna aka rufe su. Amma shahararrun ƴaƴan Shehu Tijjani su ne waɗannan Muhammadu Kabir da Muhammadu Habib. Shi Muhammadu Kabir yawanci zuri'an shi sun ƙare, amma daga zuri'an da ƴaƴan Shehu Tijjani suka yaɗu a duniya shi ne zuri'an Sheikh Muhammadu Habib. Shi kuma Sheikh Muhammadu Habib ya rayu rayuwa mai tsawo, bai ma yi wannan yankin Afirka ba, amma da ƙarshe dai rasuwan shi ma an ta saɓani, wasu ce ya kama hanyar zuwa daga Algeria zai je Misra, yana kan hanyar aka neme shi aka rasa. Ina fatan mun fahimta. To baitin Shehu Tijjani ya auri waɗannan, sai ya zama da dukiyan shi na wanda ya samu ta kakansa gaba ɗaya ya dawo kansa, amma ba ta dukiyan yake ba. Shehu Tijjani ya ce duk wanda na ba sai ya zalunci, amma da na ba Sheikh Mahmudu Tunis sai ya zama na shine amintacce, kullum zai dinga kawo ma shehi abubuwa iri-iri ga dukiya.
Rana kawai sai wasu barayi da shauransu, wasu a ara mutanen ƙauye suka kawo ba dukiyar hari, suka kora raƙuma ta ƙariban 600. Aka zo hankali a tashe, aka zo a gama shai, sai ya ce to alhamdulillah, na gode ma Allah da ba su samu makara a sallan azuhur ba da sallan la'asar. Daga nan aka daina magana. Raƙuma 600 alaga kuma. Amma Shehu Tijjani murnan shi saboda Allah bai sa wannan shagalta da dukiyan ba, bai sa mun makara akan sallan azhar da sallan la'asar. Shehu Tijjani yana daga cikin sifofin shi, Sheikh Aliyu Al-Harazimi yana cewa za ka gan shi faritar, yana da ɗan duhu, yana da kwarjini, duhun ja, ya ce yana da kwarjini, yana da sauƙi sauƙi, sannan yana da tsananin inkarin abin da yake bid'a ne a shari'a. Wata rana Shehu Tijjani yana gida lokacin yana ainihin ma, sai ya kamo hanya ya zo masallaci, yana zuwa ya sallah ya wannan. Wata rana yana zuwa kawai ya ga wani masallaci an haɗa mata da maza. Tun daga nan ya koma ya ce ba ni ba wannan masallacin sai an tsarkake shi gaba ɗaya. Da aka zo ana mai magana, shan Shehu Tijjani na ba maimaita hadisin manzon Allah: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, man amila amilan laysa alayhi amruna fa huwa. Shehu Tijjani dinga raddi da wannan magana. Mutane suka gita, sai da aka zo aka gyara masallacin, aka daina wannan abin, sannan Shehu Tijjani ya dawo sallah akai a masallacin. Wata rana an tambaye shi, wani daga cikin sahabbanka ya yi wafati, Shehu yanzu yana aljanna ko? Ya ce in ya kasance yana karanta ayatul kursi duk bayan sallah ba, domin ya toshe babin shubuha. Sannan Shehu Tijjani daga cikin kyawawan ɗabi'un shi, mutum ne mai yawan kyauta. Shehu Tijjani yana da yawan kyauta. Sannan kuma duk ranar duniya, duk a sati akwai ranar da mabarata da gajiyayyu za su taru, sai ya raba musu. Sannan duk safin duniya Shehu Tijjani na yawan sadakan waina waina, musamman ma a irin ranakun sati Juma'a. Shehu Tijjani in zai kyauta baya yi a gaban jama'a. Idan zai kyauta sai ya keɓe wanda zai mishi a ɓoye, a ɓoye yake yin kyauta. Sannan Shehu Tijjani daga cikin abinci bai san yabo, bai san ka yabe shi, bai san ka yabe shi. Wata rana wani mutumi ya zo, kai ne kaza, kai ne kaza, ya ce amma ina ganin akwai shu'ubatul nifaq a tare da ni. Shehu Tijjani bai yadda a yabe shi ba a gaban shi. Saɓanin yanzu, in ma baka yi ma a ce ko ya ko sallama ko bai sallama ba. To Shehu Tijjani ba a ya karɓar yabo. A wata rana wani bawan Allah, wata mata ta zo ta ga Shehu Tijjani na alola, tana bullowa ta gan shi, ta zo ta ɗiba ƙasa ta zuba a bakin ta sai wannan. Shehu Tijjani ya ce to fal kin fita, kin bar musulunci. Ce la quli la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yace kin in ɗauke ni Allah ne? Ya hana ka wannan. Wata rana ana zikiri, ana zaune ana zakar irin ge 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 ge, ana zikiri ana ihu, Shehu Tijjani tashi ya fada ya ta katsawa ya ce la ilaha illallah da majhuri saut. Ce me haka kuna bautar Allah kuna wannan ita idan Shehu Tijjani hada. Duk wannan ɗabi'o'in Shehu Tijjani ba a mishi yabo. Yana daga cikin shaddadawa a wajen Shehu Tijjani ya fatawan taba haramun ce. Allah ya zai zama haramun. Dalili ko wata rana wasu malamai suna ta ganin iya har ɗaliban Shehu ana ganin ya Shehu zai ce haka. Wata rana sai ya zama da ɗaya daga cikin ɗaliban shi wanda ana ganin na kusa da shi, sai ya zo wafatin shi ya zo, yayyayye kalmar shahada ya kasa, yayyayye ya kasa. Aka ce ah to ya almajiri Shehu kaza kaza kaza, bari a je wajen Shehu. Ana zuwa aka ce a ku je ku tambayi matan shi me yake yi. Ana zuwa aka tambaye ta, sai ta ce wallahi ina tsaye da dare, ina kaza, ina kaza, ina kaza. Domin Shehu yana yawan matsa ma almajiran shi akan kiyamun layl, har yi kan ce raka'a biyu da za ka yi cikin dare gab da sallan subahi, ya ce ya fi lazumin safe ma muhimmanci, domin lazumin safe za ka iya kaba'in shi. Ya ce wannan za ka iya kaba'in shi ne? Ce ya fi lazumin safe muhimmanci. Ana zuwa aka tambaye ta, ce sai dai ina kan dan shi kan haɗa wani abu haka ya rinka taɓan shi na hayaki. Ana zuwa Shehu Tijjani ce wannan abin ya hana shi kalmar shahada. Idan yana so ya yi ku ce na ce tuba daga wannan. Yana zuwa suka ce ai Maulana ya ce kaza kaza kaza, ka tuba. Ya kama istighfari kafin su fito wajen da la ilaha illallah ya ce. Ina fata an fahimta. To ya kamata mu san wane ne Shehu Tijjani, mu san manhajin shi, mu san Bin shari'a sau da ƙafa. Daga nan Shehu Tijjani za mu koma a Abu Samgun bayan Sheikh Aliyu Al-Harazimi ya rasu a hijira tana da shekara 1195. To a wannan ne aka samu wannan Fathul Akbar, a nan ne aka samu Qutbaniyatul Uzma wanda Shehu Tijjani ya ɗau. Daga nan abin da ya fara samu bayyana Sayyiduna Rasulullah, ya ce man rabu da kowa, dawo ni ne shehi. Shehu Tijjani ya ce daga ranar da ina duk wata ɗariƙa da duk wata azkaru, ya ce farkon abin da manzo Allah ya laƙana mun shi ne istighfari. Bai san ya laƙana mun istighfari sai salati ga annabi. Tun daga hijira tana da shekara 1160 da 96 haka ake wazifa. Wanda suka farko farkon wanda suka yada ɗariƙar Tijjaniya a tarihin duniya, Sheikh Muhammad bin al-Bushiri shi ya yaɗa ta a Abu Sango. Sheikh Aliyu al-Harazimi shi ya ɗauke ta daga nan ya dinga yawo da ita, shi ya shiga da ita Tunis. Ban Sheikh Ibrahim Riyahi mutum Tunis ma a wajen Sheikh Aliyu al-Harazimi ya karɓa ɗariƙa. A wajen shi ya karɓa. Amma duk wannan ana yi ne lokacin ana daga istighfari sai salatin annabi. Hijira tana kai shekara 1100, 1200. A wannan lokacin ne sai ya zamana an ƙara ma Shehu Tijjani hailala 100 kenan, sai da aka samu takariban shekara 4 ana wazifa daga istighfari sai salati ga annabi, sannan sai aka zo aka samu wannan. Sai za ka kai ma har a jauhara, za ka kai ma in muka yi nisa can za ka ga inda aka samu khilafa, saboda aka samu saɓani, saboda da farko an rinka yin ta tara, ta zo ta goma 11. Sai sa wanda ba su ɗauki fahimtar yadda Shan Muhammad Al-Ghali ya haɗa riwayar guda biyu ba, sai kaga har yanzu akwai masu yin tara. Idan ka shiga irin cikin Mali da Burkina da wasu, za ka iya musamman almajiran Shek wannan babban bawan Allah Hamadullah, za ka sami su ba su riwayar tara tara ne da shauransu. Ina fata an fahimta. Allah bani shi ya samu wannan, aka dawo aka zo aka yaɗa ta a ainima da shauransu, mutane suka yi ta karɓa. Shau ya shagalta da ambatan Allah, aka koma iyali aka kwashe su suka koma Abu Samgun, ana ta ba da ɗariƙa, ana zuwa daga wajaje da dama, akan zo wajen shehi a zauna a yi wannan. Amma duk da wannan shehi ya daina karɓar hadiyya kwata-kwata. Wata rana wani bawan Allah ya zo da kyauta mai tsoka, yana zuwa ya ce a daitu ilaik mahabbatan fika wa hadiyatan, duk ya gama faɗin wannan, yana ba da shi kawai Shehu Tijjani kama raba shi a wannan, duk aka raba ba mutane. Can sai ya zo daidai kunnen Shehu Tijjani sai ya ce da ma na roƙe ka kai addu'a akan abu kaza, sai ce ku tarkato mishi abin shi ku ba shi, Allah ya biya maka buƙatar ka, ƙara gaba. Shehu Tijjani ya ce, aka ce ah to me yasa ba ka karɓan hadiya? Sayyidina Rasulullahi ina karɓa, ga kakanka na karɓa, kai ba ka karɓa. Ya ce yawwa, indama kanatul hadiyya hadiyatan qabilnaha, lokacin da ake hadiyya tsakani da Allah ya ce karɓar muke yi, ya ce amma lamma kanat rishwa hajarnaha. To Tijjani ce a'a, da ta zamo a'a cin hanci ne a baka dan kai kaza, ya ce sai na ƙaurace mata kwata kwata, ba ruwa na da ita. Ina fatan mun bayyana. To ka duba yanzu da yadda Shehu Tijjani ya kalle ta, a bayan ta zamo rukunin rakil shi ta au abaita. Eh, in ma ka ce ba ta ce eh kai kana nufin ka cire, to kamata a ba ta ɗari kan mana kawai shi mun ba mujarradin hadiya. Ina ba ta an fahimta. Daga nan Shehu ya zauna, aka yi ta kiran mutane zuwa ga Allah, ana ba su ɗariƙa, ana karantar da su. Amma har ya zuwa wannan ba, Shehu Tijjani sai da ya zamana babu abin da ya taka a gaba irin karatu da karantarwa, karatu da karantarwa. Shi da a tarihin ɗariƙa gaba ɗaya, musamman ɗariƙar Shehu Tijjani, ba ka taɓa samu a ce wai wannan masallaci ne zawiya ana azkarun ɗariƙa da shauransu, a ce masa wai ba a karantarwa. Wannan babu shi a tarihin Shehu Tijjani. Duk inda yake ake karatun tilawan wazifa, halaka ce ta ilimi, kuma halka ce ta taimakekeniyan al'umma ta ko'ina. Shehu Tijjani kowa taimaka mai, da wanda yake almajirin shi da wanda ba na shi ba. Kyauta ki alkhairi mai komi aka Shehu Tijjani dinga. Sannan Shehu Tijjani Baitan lalura da ta same shi a ƙarshen rayuwarsa, ba a taɓa ganin a kira sallah Shehu Tijjani na ɗaki ba, bai san wannan ba. Shehu Tijjani na da tsanantawa ga jinkirta sallah, ballantana a ce wai ba a gan shi a gun sallah ba, ba a san ba. Tarihi da ruwaito mana wannan ba tarihi Shehu Tijjani. Haka Shehu Tijjani ya dinga yi sai a yayin da hijira ta kai shekara 1213. Daga nan Shehu ya ce zai bar Abu Samgun, zai koma Fa. Ya kamo hanya zuwa Fa, yana zuwa ya zo ya samu zamanin Sarki Suleiman, ya tura jakadansa a je a tambayo a ce kaza kaza kaza. Sai Suleiman ya tambaya ya ji. Da yawa a nan akan jingina wasu tarihi wanda bai da asali, a ce a ai lokacin Shehu Tijjani ya zo nan sai da aka tara malamai aka ce a kure shi da menene. A tambayoyin aka dinga yi ana zuwa, tambayoyin ya amsa, tambayoyin ya amsa, tambayoyin ya amsa. Daga ƙarshe Suleiman ya ba da waje da komi da komi. Kai in ka duba kashfin niqab, kashfin hijab afwan, da raf'un niqab da shak suka yi rajul Ayyashi, Sarki Sulaimanu ne sai da ya dawo ya zama muridi a gaban Shehu. Kuma abin da zai baka mamaki, inda za ka san ɗariƙatu ahlil ilmi ne, kamar yadda Sheikh Mas'ud As-Sudani ke cewa ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙar malamai ne. Duk inda ake karɓar ɗariƙar Tijjaniya a hannun Shehu Tijjani da almajiransa, za ka ga wanda suke fara karɓa zaratan malaman wannan wajen. Daga malamai sai sarakuna sai manyan mutane wanda suka san menene suke yi. Wannan yana da ɗosani, za ka ga lokacin malamanmu a kutubul mutaakhira na fiqh Tijaniya, za ga ba a ba mutum sai a ce sai ya kai ɗan shekara 40, bi ma'ana ya mallaki hankali, ya ilimi, ya san addini, sannan a karɓi wannan. Kaga ashe babu yanda za a yi madrasar Tijaniya a ce wai ga ba Tijjani ya nisanci ilimi kwata-kwata ba a kan ƙadamin Shehu ke ba. Wannan ya sa baitin Shehu Tijjani ya amsa wannan tambayoyi a hijira na da kamar shekara 1100 da 1214, ranar 14 ta ƙariban ga watan Rabi'ul Awwal, Shehu Tijjani ya shiga cikin garin Fa, aka zauna. To abin lura a nan, a lokacin da aka shiga Fa aka zauna aka yi zawiya, kaga an baro Aini ba, an baro Abu Samgun, an shiga Tilmisan, duka an dawo Fa. A lokacin ne kuma aka cika, watan zawiya ta cika ta tumbatsa da zaratan malamai, malaman hadisi, malaman usuli, malaman fiqh, malaman tauhidi, malaman fannin iri-iri, ba fannin da ba a karanta shi ba. Mafi yawancin fatawoyi da wasu ababe da aka nakalto daga Maulana Abul Abbas an nakalto ne a wannan lokacin. A wannan lokacin aka nakalto su, yadda Shehu Tijjani ya yi bayanin su, ya karantar da su da shauransu aka yi, sai da ya zama ma idan aka samu malami ya cika ya tubbata ga ilimi ga an yi tarbiyyar shi an komi, Shehu Tijjani ya tashe shi ya ce je ka kaza. Shehu Aliyu Harazimi yana daga cikin almajiran Shehu wanda da shi da Shehu Muhammadu Mushiri su gaba ɗaya duk inda Shehu Tijjani zai hijira suna tare da shi duka. Wanda Shehu Tijjani ya shekara 17 yana karantarwa a cikin Ainiba. Sannan daular wannan zawiyan kubura ma da take cikin Maroko za ta sai da shekara 17 yana gina ta da ilimi da tarbiyyar al'umma. Shehu Muhammadu Mushiri yana da littafi ana ce masa Jami'ul Durarul Ulum. Wannan a wannan littafi nashi ya tattara abubuwa na ban mamaki na ilimomi masu zurfi wanda ya nakalto daga bakin Shehu Tijjani. Amma shi kanshi ya rasu hijira tana shekara 1224, ya riga Shehu Tijjani rasuwa. Shehu Aliyu Larazi da Jawahirul Ma'ani, duk da cewa ga matsayin shi wanda ya taɓa rubuta wannan littafin, ko Tijjani ce a yayya gasa a watan Sha'aban, hijira tana da kamar shekara 1200 da ɗan kaɗan, to Tijjani ce a bayan shi ba shi muke nema ba yanzu. Aka ci gaba da karantarwa. Shi ma ya bar Shehu Tijjani a zawiyan Fas, Shehu Tijjani ya tura su zuwa Hijaz. Ya je cikin almajiran Shehu da sauransu, yin sun je suna Badar a yaƙin ba a wajen da aka yi gazwatul Badar, sun je ziyartar shuhada'ul Badar. A nan ya shiga cikin.
Hali ta gaibu ba, daga nan yi wafati, Allah ya gafarta masa. A nan aka birne shi. Za ka ga da ana rubuta Shekul Magari a kabarinsa kafin zuwan wannan fitintunu na wahabiyanci da shauransu a kauda wa'annan ababen, amma shi a nan aka tabbatar da shi. Me yasa? Saboda alƙawarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma Maulana Abul Abbas, ashabuka ashabi. Gasa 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 an ga daga cikin sahabban Shehu Tijjani, gashi Allah ya haɗa su cikin sahabban Annabi Muhammad, ya birne su, an birne su a waje ɗaya. Shehu Ali Harazimi bayan yayi wannan yayi wafati, an ci gaba da karantarwa. Bayan shi ne Shehu Tijjani ya ɗauki Shehu Muhammad Ligali, wanda Shehu Muhammad Ligali ya shiga ya tubbata da sanin addini da riko da shari'a da sauransu da ga sanin ɗariƙa. Shehu Tijjani ya aka dinga rubuto mishi tambayoyi daga Hijaz, Makka da sauransu, sai ce Shehu Muhammad Gali ya je ya zauna a gun ya karantar. Amma kafin ya tafi, sai Shehu ya kira shi ya ce mishi, ina so idan na yi wafati kai za ka yi min sallah. Shehu Muhammad Gali abin ya ba shi tsoro, ce mishi amma ka tafi. Shehu Muhammad Gali ya tafi, ya je yana ta karantarwa da shauransu. Shehu Tijjani ya dawo, wannan ana ilmantarwa da shauransu. Lokacin da hijira ta kai shekara 1220 da wani abu, wasu malaman suna cewa kafin Shehu Tijjani ya bar duniya da shekara ɗaya, sai ya ma Sheikh Muhammad Kabir da Sheikh Muhammad Habib gaba ɗaya sai ya aurar da su, ya tara su, sai ya musu aure. An ta kawo wa, an ta kawo wannan ya kawo, a'a ai maulana a daura musu aure da ya ce a'a, a koma can garin aini ma ba a ɗauko musu, ai mu ƴaƴan sahara sahara ne, don haka wanda suka fi dacewa da mu su iya rayuwa da mu ƴaƴan sahara. Sai aka je aka auro su. Shi Shehu Muhammad Kabir yana ɗan shekara 18, Sheikh Muhammad Habib yana ɗan shekara 14. Shehu Tijjani ya aurar da su a wannan shekaran hijira ta daga shekara 1229 ta shiga 1230. A wannan girma ya zo mashi, ga su manya-manyan khalifofin shi, Sheikh Aliyu Tamasini da shauransu. Sai ya kira su ya ce ku zaɓo min mutum 10, ku kira wani da wani da wani. Ya yi wani zama da su na daban, ya ce musu, kun ga wannan harkar ɗariƙar nan namu ya waje ba a yi naƙalin shi min hayyin ila hayyin, watan ku ɗauke shi zuwa jama'a, wannan sadar da shi da wannan, wannan sadar da shi wannan, ila yau bil kiyamati. Yace duk haka ku duba cikin ku, ku san me ya kamata ku dage ma neman ilimi, a dage a ta azkar, a yawaita ibada, a yawaita wannan, ce daga nan ku koma. A nan abin da zai baka sha'awa, Shehu Tijjani sai da ya zama na saboda tsaban ambatan Allah da yawa, in aka kaya masa yawan abubuwan da yake yi, na ɗaya dai dare ba lokacin bacci ba, rana kuma lokacin zikiri ne, komi an dasa shi gaba, an dasa shi gaba. Shehu Ali Harazimi ba da Shehu Tijjani ya ɗauke shi tura shi zuwa Saudiya gaba ɗaya, zuwa Makka, Hijaz. A wannan lokacin gaba ɗaya nauyin gidan iyalan shi sai Shehu Tijjani ya ɗauka gaba ɗaya, shi ke ma iyalan shi komi. Da duk wanda ya tura shi wani waje, to hidiman iyalin shi komi yana wuyan shi. An zo hijira ta kai wannan 200, 1230, Shehu Tijjani daga nan ya fara yin wannan isharat ɗin. Ga girma, lokacin ya cika ɗan shekara 80 a duniya. Yana nan yana yi, yana yi azkarun, an ayi wannan, ana karantarwa, ana jagoranci. Sai ya zama da zikiri sai ya shagaltar da Shehu Tijjani ga barin muraji'an shauran littattafai. Amma abin ban mamaki, duk da wannan akwai nuskan Bukhari a taron Shehu Tijjani, bai taɓa rabuwa da Sahihul Bukhari ba. Da wata littafi ana kiranta tazkiyar da Tazkiratul Antaqi. Ita wannan Tazkiratul Antaqi littafi ne akan ulumin science, yadda yanayi yake da kaza da kaza. Shahararren littafi ne a wannan zamanin. Shehu Tijjani haka yi karɓi shi da rungume da Bukhari. Duk wannan tumbatsa da wane ne da yawan, amma bai taɓa raba Shehu Tijjani da muraji'an Sahihul Bukhari ba, karanta Bukhari. Domin manya-manyan almajiran suna cewa an kai lokacin da duk abin da ka faɗa kawai sai dai kawo maka Bukhari, kawo hadisan kalbo, in bai daidai ba kawai sai ce ba ruwan shi, bai san wannan ba. A haka Shehu Tijjani ya rayu. Bai can nan wata rana sai ya ƙara kira mutum biyar, daga ciki ya kira Sheikh Aliyu Tabasili, ya kira waɗannan, ya ce su waɗannan mutane 10 su zo. Sai aka zaunar da waɗannan biyar ɗin. Ya ce to ina so in gaya muku wani abu da wanda da ban gaya muku ba. Bai can ya gaya wa Shehu Muhammad Gali, kai za ka yi mun sallah, ya ce tafi. Shehu Muhammad Gali ya tafi yana cikin wani yanayi. Ya ce to ku waɗannan mutum 10 da na fara kira na gaya muku, kun ga wannan biyar ɗin ga ku a ciki. Sai ya ɗaga Sheikh Aliyu Tamasini ya ce wannan kai lokaci yayi zan tafi, idan na tafi duk lamarin zawiya na rataya a wuyan ka ci gaba. Sai ya fashe da kuka, yana kuka yana maulana ba zan iya ba. Ya ce ai kai ne Allah ya ahala ya mai da kai wannan, don haka aballahu wa rasuluhu illa anta. To Tijjani ce Allah da ya ji kowa ya zama jagora khalifa a cikin wannan harkar ba sai kai, don haka kai za ka ɗauka. Abin lura a nan, ku lura ya ce Muhammad Al-Habib ya kai ɗan shekara 18, Shehu Tijjani kafin ya kai ɗan shekara 16 ya zama mai karantarwa, ya zama jagora. Shehu Muhammad Habib ya kai 18, yana wajen 19. Ga Shehu Muhammad Habib, amma kun ji an maganar su? Kun ga abin da ya samu zawayen ku? Kun ga irin wannan wanda kuma nafsu in ka koma kan in ka koma kan Maulana Abu Ishaq, Shehu Ibrahim na cewa har a rayuwa ta hirar da Abdulkarim al-Hijazi ya yi da shi, yana cewa duk a tsakanin magariba da isha koyi da Shehu Tijjani ya ce ba da abin da nake karantarwa a masallaci na sai Sahihul Bukhari. Bukhari ke karantarwa. Amma kaga da aka zo can Shehu Tijjani ya ɗauki Sheikh Aliyu Tamasini ya ce man kai ne a gaban waɗannan bayin Allah su ne zaratan malamai. Bayan sun tafi Shehu Tijjani ya ce man zo zan maka wasiya. Wasiya na ka ji tsoron Allah, ka riƙe bayin Allah, ka yaɗa addinin Allah, ka yi da'awa zuwa ga Allah, a nan shara ilimi, a nan shara lamarin tsariƙa. Sannan in na yi wafati ka kwashe ‘ya'yana ga su nan, ka koma da su can aini ma duk wani ababe na ku koma da su, a bar mutane a yi ta harka tsariƙa a nan, a je can kuma a yawaita. Shehu Aliyu da Tamasini cikin wani yanayi ya ta kuka, ya ta wannan. Sai Tijjani ya ce ka je Allah ya yi maka gaba ɗaya, mun roƙi Allah ya zai ɗauke maka nauyi. Mai can ya yi haka. A galiban malaman tarihi suna cewa Shehu Tijjani ya yi wannan a watan Muharram ne. Aka Muharram ya ƙare, aka shiga Safar, ana shiga Rabi'ul Awwal, hijira ta kai shekara, ta kai lokacin hijira na shekara 1230, a ranar 17 takariban ga watan Rabi'ul Awwal. A wannan an fito sallar subahi, Shehu da fitowa ya zo yi sallar subahi yana riƙe da tasbihi. Daman daga cikin abin da ake sifanta shi, Shehu Tijjani baya rabo da tasbihi saboda ambatan Allah. Yana riƙe da tasbih, yana yi lazimi, sai ya zama na Shehu ya jingina haka a hannun dama bayan sallar subahi. Yana lazimi, yana lazimi, yana lazimi, sai ya tashi sai ya zauna. Sai ya ce masa sahabban nasa, kamo ruwa. Ana kawo ruwa sai Shehu ya sha. Yana sha sai ya ƙara komawa, yana ya koma a farayin samu. Yana lazimi, yana lazimi, sai dan suka ƙara ganin ya gyara. A wannan gyarawan da yi shikenan shi. Daga ranar duniya ta rasa murshidi wanda ba a yi irin shi ba. Bayan an cika duniya da haske da yaɗa addinin Allah da shauransu, sai da suka fahimta Shehu fa ya tsaya shiru, sai aka fahimci cewa ai ran ta koma yanzu a inda malikin muqtadir. A nan rai ya koma ga Allah, hankali ya tashi, duniya ta ɗauka, aka yi ta kaiwa da dawowa. Mutanen yankin wajajen da inda duk manya-manyan bayan Allah suke aka yi ta gangarowa. Aka zo za a yi mashin Tijjani sallah, sabon suka ce za a birne shi a wannan zawiya ce ta fa. Bayan an ce za a birne shi a zawiya ta fa, to wa zai mishi sallah? Sai aka ɗauko wani babban mufti wanda shi ne mufti na Fas gaba ɗaya a wannan, ana ce mishi Abu Abdullahi Sheikh Ibrahim Dakkali, wanda shi ne wanda ake ganin babu irin shi. Shi ya zo ya sallaci Gawan Maulana Abul Abbas Shekuna Ahmad Tijani ridwanullahi alaihi. A wannan lokaci ya yi wannan, aka ɗauke shi aka koma aka dawo zawiya. Ana dawowa zawiya, shi balai Aliyu Tamasini bayan wani ɗan lokaci, dan an samu takariban wata 6, ya ce to shi ba zai zartar da wasiyar Shehu Tijjani, don haka Muhammadu Kabir da iyalin shi da matan Shehu Tijjani duk su tarkata, za mu koma gida. Sai aka samu matsala. Su kuma 'ya'yan Shehu Tijjani, su a nan aka saife su da shauransu, sun buɗe yau suka ce su ba za su koma can ba. Shehu Muhammad Kabir, Shehu Muhammad Habib, su ba za su koma can ba, kuma mahaifi bai gaya mana wannan wasiya. Shehu Ali Harazimi, Shehu Ali Tamasini yayi suka ce sai ya kwashi shawar zuriyar Shehu Tijjani gaba ɗaya, sai ce to bari mu koma. Suka kama hanya, yana fitowa cikin garin Fas ya ɗaga hannu ya ce Allah, yanda Maulana Abul Abbas ya yi wannan, Allah na yi tawassali da manzon Allah ka gaggauta tabbatan wannan. Wata rana Shehu Muhammad Kabir yana kan alfadarinsa ya fito, bashin Ali Harazimi ya kama hanya, yana kan alfadarinsa ya fito, sai ya zo ya wuce wani yaro ana ce mishi Amir, ɗan Amir ɗin ne sunan ne na manta, ɗan shi wannan sarki Suleiman. Sai ya zo ya wuce shi yana kan alfadarin, sai yaron ya ji sha'awar wannan alfadarin ya karɓa a hannun Muhammad Kabir. Sai ya ce mishi in ka tafi ina son ka aiko min da shi, na ga ya ɗan burge ni, in na zan baka abin ka. Shehu Muhammad Kabir ya fahimci cewa kwacewa yake so. Daga nan sai suka fahimci cewa wannan za a ci musu mutunci da shauransu. Ai kuwa yana tashi sai je gaya ma baban shi, ai ƴaƴan shehi suna neman su ƙwace ƙasa su yi wane ne su waye. Sai aka ce su tashi su bar ƙasar. Su kuma da suka zo za su tashi sai suka ce to ai al'atabau, su kuma sai sun ɗauki gawar mahaifinsu sun tafi da shi. Daga nan hankali ya daɗa tashi. Sahabbai da manyan bayin Allah suka ce a'a, ba za a taɓo shi wuce jami'in. Su kuma suka ce ai sai mun taɓa, domin kayanmu ne, za mu ɗauki abin mu tafi da shi. A nan abu dai bai daidaito ba har sai da ya zama an fito da inda aka fashe wuce jami, suka ɗauki abinsu sun kama hanya, aka wokansu sai suka ɓoye, suka ɓoye, aka yi ta tsayewa da dawowa. Daga can aka yi mashi Ali Tamasini laita, aka rubuta mar wasiƙa, aka nemi ya dawo ga abin da ke faruwa. Dai Shin Ali Tamasini ya dawo, da ya dawo ɗin nan yana neman ya sasanci. Kun ga abin da nake faɗa, daman wasiya ce ta Shehu, gashi gashi gashi. Ana cikin wannan kawai sai ga Shehu Muhammad Gali ya dawo. Shi kuma ya ji labarin Shehu Tijjani ya yi wa Fati, yana tsauri ya taho, yana zuwa daidai lokacin an riga an fito da Shehu Tijjani. Yana zuwa ya ce dama ni ya ma wasiya, ni zan masa sallah. Bayan an yi sulhu a nan, aka ƙara yin wata janaza ta biyu wanda Shehu Muhammad Ligali ya ce dama ni ne wasiyin, ni aka ce zan yi, ya magawa Shehu Tijjani sallah na biyu a nan. Daga nan aka yi sulhu, aka koma da Shehu Tijjani cikin rauzansa wanda yake yanzu, aka koma da shi. Shigo Shehu Aliyu Harazimi ya kwashe su gaba ɗaya, aka koma Ainima. Su kuma manya-manyan almajirai suka kama raya wannan zawiya, su kuma suka je suka kama raya asalin zawiya ta gida. To yanzu haka idan ka je Ainima, gaba ɗaya jinin Shehu Tijjani ya'yan Shehu Muhammad Al-Habib ne, ba ya'yan Shehu Muhammad Kabir ba ne, domin matan Shehu Tijjani da Mabaruka da Mubaraka gaba ɗaya sun yi wafati a can ne. Shi ma Shehu Muhammad Kabir ya yi wafati bayan Shehu Tijjani. Ina fatan an fahimta. To daga nan ne zawiya sai ta zama biyu, zawiyatul kubra tana cikin Ainima, sai kuma zawiyar da take fa. Shi yasa in aka ce khalifatul am, to ana nufin wanda ke Ainima, wanda ke cikin Jazair. Sai wanda kuma yake biye da shi shine wanda yake fa. Ina fatan mun fahimta. Sai zama da Shehu Tijjani na nan, amma kuma ga zawiya a can, haka nan aka ci gaba. To sai shin Shehu Tijjani ana iya yin masa datti a jingina mishi wani ababe na ƙarya ko na menene? Wannan za ya tabbata maka kuru-kuru, domin abubuwa da dama wanda aka rubuta akan tarihin Shehu Tijjani zai tabbata. Domin wata rana an tambaye shi, a yi ku zabu alaika? Shehu Tijjani ya ce ƙwarai, idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan ash-shar' wa ma wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa Fatrukuhu, a wani riwaya faqraquhu. Za a iya maka ƙauriya? Shehu Tijjani ce ƙwarai kuwa, in an faɗi magana ba komai ƙarfin ta, to in aka ce ni ne, to auna shi da shari'a, in ya daidai da shari'a ni na faɗa, in ya saba ma shari'a ko da yake ni ba ruwa na da shi, ba ni na faɗa ba. Wannan yasa manyan bayin Allah marubuta suka yi rubuce-rubuce kafin Shehu suka yi rubuce Ayyashi, wasu sun yi rubuce-rubuce. Amma shi yana daga cikin mizan shi dukka da ta haƙiƙi a wajen marubuta. Ya yi rubuce-rubuce akan irin abubuwan. Idan ka duba Jinayatul Ani wanda ya rubutu, ya ce da yawa abubuwan da aka jingina wa Shehu Tijjani har na rubuce-rubuce ma wanda ba shi ya rubuta ba. Misali, akwai wani wanda ya rubuta sharhin Azumiyya na nahwu, bayan Shehu Tijjani ya yi wa fatiri shekaru, ya ce a Shehu Tijjani ya rubuta wannan. Shehu Sukairul Ayyashi kan ce mishi mara kunya ne wannan. Aka samu wasu makaryata suka rubuta littafi, suka ce Shehu Tijjani ya rubuta akan cewa wai intisar ne akan wanda suka kashe mishi da Shehu Muhammad Kabir, wanda Shehu Muhammad Kabir ya yi wafati ne fa bayan wafatin Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya yi wafati ya bashi a raye, amma aka ce Shehu Tijjani ya rubuta. Kaga ƙarya da yana tabbata. Sannan idan ka duba abubuwa da dama wanda aka jingina da yawa, musamman idan ka ɗauki Jawahirul Ma'ani, za ka ga akwai istirabat sosai. Me yasa? Na farko dai abin da za ka fara lura, yawan ta'addud duka daban-daban akan Jawahirul Ma'ani. Wannan yana nuna maka akwai abubuwan da wasu suka yi dasti suka saka a ciki don su ɓata da'awar Shehu Tijjani. Dalili kuwa, Shehu Ibrahim ya taɓa yin wannan maganar a gidan Shehu Muhammad Hafiz, ya ce mun yi mudarasar nuska, ya ce wannan na gani a Shehu Muhammad Hafiz tana da bambanci da nawa, sannan kuma wanda nake jin ana karantawa, ya ce ni ana wa gaba ɗaya ba waɗannan ababen ba. Kaga ashe akwai. To ba wannan ne matsalan ba. Inda matsala yake, dole ne mu gane mu a matsayin mu na matasa masu neman ilimi, shi ba Shehu Aliyu Harazimi ba duk abin da ka gani a cikin Jawahirul Ma'ani ba ne yayi nakalin shi, talakin shi yayi ga Shehu Tijjani. A na ɗaya dai ka gane cewa ya riga sai da ya rasu da ya wafati da shekaru, Shehu Tijjani na karantarwa, yana jagoranci. Kenan akwai wasu fasarat tsakanin shi. Sannan Shehu Aliyu Harazimi sai da hijira ta kai shekara wajen 1200 sannan ya fita Shehu Tijjani. Galiban wasu abubuwa da yawa ya ta kalto shi ne a wajen waɗansu mutane wanda suka ce Shehu Tijjani ya ce. To da kalto abu ko irin wannan, za a iya samun canji, za a iya samun canje-canje a ciki. Wannan kenan. Sannan babban musamman fasalin da ake bayani akan matsayin Shehu Tijjani, karamun shi da wannan, za ka ga akwai abubuwa da dama wanda shi kanshi masu tahqiqi suna ce Shehu Aliyu Harazimi ya bai san da su ba. An zuba su don a ɓata da awon Shehu Tijjani. Abin ban mamaki, idan ka duba Shehu Muhammadu Mushiri mai littafin Jami'u Lidar Durarul Ulum, wannan bawan Allah amini ne, ko da yaushe baya rabu da Shehu Tijjani, duk da ya riga Shehu Tijjani wa fati, amma da ya zo zai magana akan littafin Jawahir Ma'ani, wanda ya san Shehu Aliyu Harazimi haka take a gaban Shehu Tijjani, sai da ya ce a ga littafin shi ba wannan Jawahir Ma'ani yunsabu ila Sheikh Ali al-Harazimi, bai ce eh na Sheikh Ali al-Harazimi ba ne, saboda me? Tun a lokacin ma an fara shigar da wasu ababe. Sannan in ka ijiye shi, in ka dawo mai sharhin wannan Munyatul Murid, Bughyatul Mustafid, Ibn Arabi as-Sa'ih, shi ma sai da ya zo ya maganganu aiki cewa wannan mai wannan littafin watan yana da bida'atuhu hujja, bi ma'ana kamar Hatibi laili yake sifanta shi, ya ce saboda abubuwan da ke ciki baya da yiwuwa a ce wannan Shehu Tijjani ye wannan da yawan wasu ababe a ciki. Kenan a Jawahirul Ma'ani tun a lokacin, in ka ida shi, Sheikh Ibrahim Riyahi ya yi magana da ya girma a ciki, ga ka koyan da ya haɗu Shehu Ali Harazimi shi ya mishi kaza ya magana, ya ce amma akwai ababen dubawa a cikin abin da ake disabtawa zuwa Shehu Tijjani ta wannan littafi. Ina fatan an bayyana. Bal akwai ababen ma da yawanci, akwai wani babban Shehu Abdulsalam al-Qadiri da shauransu, wanda ya yabi wani babban shehi ne al-Maghribi, har Baitocin da ke ciki baiti 15, aka je aka ɗauko wannan, aka zo aka zuba a cikin Jawahirul Ma'ani da sifofin wancan bawan Allah, aka ce a Shehu Ali Harazimi ne yayi. Kuma in ka duba littattafan a wancan littafin wancan wannan bawan Allah, nafsu nafsu su aka zo aka zuba a Jawahirul Ma'ani, aka ce Shehu Ali Harazimi ne. Sai wa'innan irin abubuwan da aka yi datti a ciki sai suka birne abubuwa masu fa'idar gaske da Shehu Tijjani ya fa'idantar da al'umma a ciki. To ya kamata kai ma kanka ba Tijjani ka gane. In ka gane manhajin Shehu Tijjani, ko a ina ne aka jingino wani abu za ka iya gane ingancin shi da rashin ingancin shi. Ina fatan mun fahimta. To wannan wari kuma ba Shehu Tijjani ne farko ba. Idan ka ɗauki Hujjatul Islami Abu Hamid da Ghazali, ƙarni 4 tsakanin shi da Shehu Tijjani shekara 600 da wani abu. Amma Imam Ghazali da wafatin shi aka fara mishi danki. An rinka ƙirƙirar littafi ba a ce Imam Ghazali ya faɗa, saboda a ɓata da'awar shi, a ɓata tarihin shi. Wanda idan ka ɗauki littafin babban malami a Sheikh Yusuf al-Qaradawi, yana Imam al-Ghazali baina madihaihi wa daqidaihi, sai da ya kawo tarin littattafai wanda aka jingina ba Imam Ghazali ko bai inganta ba, saboda me? Da mummunan abu a cikin littattafan, dan dai a ɓata da'awar Imam Ghazali, wanda hujja kutubi akan sufanci. Ina fatan mun fahimta. Ba shi ba kaɗai, mu dawo hannasu ba. Ibn Taymiyyah rahimahullah yana daga cikin abin da aka jingina mishi wanda bai inganta ba. An dirwaito cewa yana kan mumbari ya sauko ɗaya biyu, ya ce Ubangiji na saukowa kamar daga sama kamar yadda na sauko kan mumbarin nan. Wanda ya ruwaito wannan Ibn Battuta a cikin Rihilatuhu, tarihi idan ka bi sai daga Ibn Battuta bai shiga ƙasar Dimashqa ba Ibn Taymiyyah na da rai. Ibn Taymiyyah an santa shi, an koma da shi gidan yari, bai fito ba sai gawan shi. Shi kuma Ibn Battuta ya shiga a cikin watan Sha'ban ne kafin wannan, bayan wannan lokacin da shekaru, sannan kuma ya zo ya ruwaito wannan abin. Amma saboda adalci da insafi na malamanmu, su bayan suka kora wannan magana. Su suka kora wannan magana. Ashe ba Shehu Tijjani ne farko ba, akwai malamai da suka gabata. Dafsi kuma har a kutubun tafsir, ba Qur'ani ne dai aka dasu kitabin ma ala wajhi al-ard itlaqan, to a Qur'ani ma akwai abubuwan da malamai suke ta cirewa. Yahudawa sun shiga sun canja Isra'iliya a cikin tafsiri tun zamanin. Ka duba Ibn Kathir, a gaban ma almajirin Ibn Taymiya, ya ta ƙoƙarin kau da shi, domin har a zamanin su aka samu madrasar tafsir bil asar, kamar irin tafsirin shi, kamar irin tafsirin ad-Durar Mansur na Al-Hafiz Suyuti, kamar tafsirin Imam Tabari da shauransu. Zaka ga ba sa karanta maka aya sai sun kawo isnadin hadisi sun ce maka gashi, sannan su fassara, sai sun ɗauko tafsirin sahabbai kamar irin na Khazin da shauransu. Amma duk da haka a cikin Ibn Kathir akwai abin da yake Isra'iliyat. To ya kamata mu gane wannan, ba wai mu ne farko ba ko ba Shehu Tijjani ba ne, a'a, wannan bayan Allah da yawa an yi wanda suke da tasiri a alamin Islami, suke taimakawa suka yada addinin Allah, an so a ɓata da'awansu da irin wannan. To don haka in mun ga irin waɗannan abubuwa ne har ya zuwa muka akhirun irin su Imamul Mazibi da sauransu, da yawa abin da Imamul Mazibi zai kawo a cikin Yakuta ko a sauransu, za ka ga abin da ya kawo shi fahimtar shi ne, ba wai Shehu Tijjani ne ya faɗi wannan kai tsaye ba, a'a, fahimtar shi ne da zauƙin shi. To din ya faɗi fahimtar shi da zauƙin shi, ba dole ne ka jingina ka ce Shehu Tijjani ne wannan. In dai ka san Shehu Tijjani, ka bi asar nashi, ka bi karantarwar shi. Yanzu akwai littafi al-Irshad al-Ilahiyya ko bil Futuhat, Irshad al-Rabbaniyya ne ko Irshad al-Rabbaniyya bil Futuhat al-Ilahiyya, sharhin Burda ko na Imam al-Busairi wanda ake rubuta Shehu Tijjani. To kau ka san cewa ba Shehu Tijjani ya rubuta wannan littafin ba? Shehu Tijjani bai rubuta wannan littafin ba. Domin ranar 19 ga watan hijira na da shekara 1224 ta ƙariban, Sheikh Aliyu Al-Harazimi shi ya shiga masallaci ya ji Shehu Tijjani yana sharhin Burda, aka nakalto wanda abin a gare shi. Wasu malaman masu ce ba Aliyu Harazimi ba ne, wani ne ya nakalto, kuma wanda zai nakalto wannan zai nakalto abin da ya fahimta ne, ba dole ne ya ɗauko tsantsagwaron abin da Shehu Tijjani ya faɗa ba.
Tun da wannan ne yan Shi'a suke samu suna cewa a Shehu Tijjani ya faɗi kausasan maganganu ma a Irshad Rabbaniyya bil Futuhat Ilahiyya akan sahabban Annabi Muhammad a ciki, kuma wanda ƙarya ne. Idan ka shiga inda Imam Busairi yake magana akan hadisa ta Karbala, za ga Shehu Tijjani in ma har ya inganta shi ne shi ake ya faɗi wannan, to za ga yana magana ne akan su Yazidu da shauransu da irin mummunan aikin da suka yi, bai taɓa sahabbai ba. Sannan kuma mu muna ba Shehu Tijjani rubuta littafin ba, an rubuta an ce Shehu Tijjani ya rubuta. To dole ne ka zamo a matsayinka na Batijjani mai wayewa, ka san waye Shehu Tijjani, ka san manhajin shi, ka san irin gudunmuwar shi a musulunci, ba wai bigar da nazar akan cewa shi ɗariƙa ne kaɗai ba. Ina fatan mun fahimta. To waɗannan za ka dinga samun shi da yawa waɗanda ake wannan Allah. Kila wani ya ce, a to a Shehu Tijjani ma ashe bai rubutu ba, bai rubuta littafi ba ƙwarai. Misali bai rubuta littafi ba, to mene ne ya haifar da miliyoyin marubuta littafi? Shin ya rubuta ne ya fi ko ya samu mana da marubuta? Kuma ba shi ne farau ba ma. Domin Imam Malik yana da babban malami Muhammad ibn al-Munkadir. Wannan bawan Allah ya kai ma malaman hadisi in suna faɗin shi sukan ce i aya min ayatillah. Imam Malik yakan ce idan na yi in gane wani hadisi da hukunce hukuncen shi na raka, ya ce kawai zai in alola in je in kalli fuskar Muhammad ibn Munkadir, in na dawo shi ke da na gane abin da ake nufi. Saboda wilaya. Amma Muhammad ibn Munkadir bai da ko shafi ɗaya bai taɓa rubutawa ba a tarihin duniya. Ya cutar da shi? Kudin Shehu Tijjani bai rubuta littafi ba komai ba ne, ya haifar da miliyoyin marubuta. Kamar yadda Muhammad bin Munkadir ko bai haifar da kowa ba ya haifar da Imam Malik, wallahi ya ishe shi a tarihin duniya. Kamar yadda Shehu Tijjani ko bai haifar da kowa ba ya haifar mana da Sheikh Ibrahim Riyahi, bai tarun littattafai da ajaib na ban mamaki wajen kaifin ilimi da zurfin ilimi, wallahi ya ishe shi algasu. Ballantana ashara, bal bi'at, bal alaf, kai miliyarat ba ya suna. To ya kamata mu gane mu a matsayin mu na Tijjanawa matasa masu son iji, in za ka yi da'awa ya zuwa ga addinin, in za ka yi da'awa ya zuwa tsarika, ka kira mutane zuwa ga musulunci gaba ɗaya. In Shehu Tijjani ya kai ba kada ya zama da ka za ka da ɗariƙa kamar wata abu ce ba ko a cikin musulunci ba. Wannan kuskuren ne. Mutum ya zo ya ce a shi kitabu wa sunna ne kaza kaza, kai kuma ka zo ka ce diwani da dala'ilu, ko kuma a'a kai abu ne yuri, ko kuma a'a a ya kusa farida za ka zo ka hujja. Waye ce maka? Ayan da ce Bukhari da Muslim ɗin nan, kai ma zai ka ce Bukhari da Muslim da kaza, kama ƙara mishi da sunan da masani da sauran littattafai, sai dai manhajin da ya sha bambam. Shi zai ɗauka ne a faƙahiyun ya tafi abin ha, amma kai manhaji ne mushbi'un daga hadaran ilahiyya, manhaji ne su baye ta bayin Allah wanda su suka rubuta waɗannan littattafai. Ina fata an fahimta. Don abin da zai baka mamaki, tarihin Bukhari kaf wanda suka yi ma Bukhari aiki su baye. Idan ka ɗauki Ibn Hajar al-Asqalani, Imam Sakhawi cewa yake yi saboda tsaban zikiri da tsoron Allah, ya ce ban taɓa shiga ɗakin shi ko ina karatu ko ina rubutu ba sai sabbi tana a shi ba. Ibn Hajar al-Asqalani azizul mu'minin fil hadith, sharih al-Bukhari bi Fath al-Bari. In ka ɗauki Umdatul Qari na Imam al-Aini, shi ya kai wa matsayin maqudubi ake kiran shi saboda cika da tumbatsa da sufanci. Idan ka ɗauki Faidul Bari, shi ya bai zai bari ba, ni da kunni na bi shi sallah na, in ma zai fara da salatul fatihi ke farawa alga mai sharhin Bukhari Faidul Bari wajen lagat wajen 20 da wani abu. To haka da ka duk da samu su. To ku da iyayen ku suka zamo irin wannan, sannan a wayi gari wani ya ce zai maka kauɗi, zai maka rawan kai da wani kitabu wa sunna. Ai in ma ba Tijjane ya ce wai zai kaurace ma Allah ya wannan, ya bai kaurace ma ilimi, to ni a gani na sai Allah ya mishi azaba biyu. Domin ma kana abu kubra sau'in wa ma kana ummuku bagiya. Lokacin da aka zo za a yi wannan, ai mai Allah ce mu um Maryam, ai ma kana abu kubra sau'in, su bikin babanki mutumin banza ne, to ku ba Tijjana babanki ba mutumin banza ba ne, kuma Tijjana Shehu Tijjani ba sakakken malami ba ne, ba sakwa-sakwa yake ba wajen riko da shari'a da sanin hadisi da sanin alqur'ani. Ba kana abukum ra'a sau'in wa ma kanat ummuku bagiya. Idan an ce ma Maryam Akan mahaifiyanta ba mutumiyan kawai ba ce, to kuma ɗariƙan ku wallahi ba haka take ba. Ban yau Shehu Ibrahim an gina ta ne usisa bis sunnati wal furqan, kitabu wa sunna dai alga subhanahu. Ya kamata mu gane wannan, ka gane da me aka yi, su wane ne suka yi. Ba kawai yau za a wayi gari ba ne kawai su Shehu a fasta, Shehu a jibu, Shehu a gammu, Shehu a sammu, eh, an menene da shauran irin wannan. Ba shi ne ba, ba shi ba ne. Aiki ake buƙata, ai karatu, ai aiki, a yada dariƙa. Duk ake buƙata ke. Da yake yasa Shehu Tijjani da alaƙan shi da kowa sai ya burge ka, kai daidai da mawaƙa da kake gani. Bayan kawai za ka faru samu wani shikenan da ya kai ya yi yana majalisi shikenan za ka same shi yana fara yafa wannan yan shuɗe ya shai ya shai dan juyin duniya ba za ka iya cire mishi ba. Shikenan shi ya kai matsayi, ai yanzu sha'iri ne. To sha'irai a gaban Shehu Tijjani suna da yawa, amma gaba ɗaya su mutum da yake saurare shi ne Abdulhaq Aljabiri, shi kaɗai ne sha'irin da Shehu Tijjani ke saurare, saboda ya cika ya ci ba da ilimi. Sha'iri akan so ya zama cikin shi cike yake da Qur'ani da hadisi algar ya cika ya tumbaka. Shehu Tijjani idan ya zo ya fara rera ya ce kowa ya dakata, kowa ya dakata. Ita yi kan kai wani hali saboda daɗin murya da shafafiya irin ta. To amma ne yanzu in ya zo kiɗa kiɗe da ba wanda babu kiɗa a Tijjaniya kaf, babu kiɗa algar makiɗan da yana can yau, babu kiɗa a Tijjaniya alaga kuma. Sau Tijjani a gaban shi haka ake. To ya kamata mu san shi, mu koyi da shi a ɗabi'unsa, a ibadunsa, a mu'amalansa, a halayensa, a dagewarsa, a jajircewarsa, a da'awansa zuwa ga Allah. Allah ka dace da mu alfarman Annabi Muhammad. Allah ka sa mun dace. Allah ka yi mana albarka albarkacin Annabi Muhammad. Allah ka sa mun dace albarkacin Shehu Tijjani. Allah ka dace da mu albarkacin Shehu Tijjani. Allah ka yi mana albarka da albarkacin Shehu Tijjani. Allah ka bar mu akan wannan tafarki, wannan manhaji har ya zuwa ga Allah alfarman Shehu Tijjani. A nan da ke tunanin ya kamata lokaci. Ban sani ba ko babban malami na shehi na Sheikh Ahmad Tijjani, tunda yau kayan gidansu ne, ko ya shigo? Sai Allah ya shigo. A inna lillahi. Wala na ayi haƙuri, ayi haƙuri sai ayi haƙuri. A nan. A akwai tambaya? To kam. Wa alaikum salam.
Akwai bayanin da kai akan